Nadaman rayuwa.
To a yau muna tare da baƙuwar tamu, bari mu ji yau kuma wace ce a gidan namu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Hafsat, na yi daga unguwa uku, na yi firamare, na yi secondary. To ni dai rayuwar da na kasance da ita a ciki shine ni marainiya ce, mahaifiyata ta rasu. To mahaifina kuma ba mazauni ba ne ba, matafiyi ne. To akwai abubuwan da ake min a gidan bana so. To shi kuma da yake baya zaman gida, ya ɗauka abin da nake gaya mishi ƙarya ne. To tun dai ana kai ni gida in gudo in kuma komawa, a kuma mai da ni gidan yata na kuma gudowa. Sakamakon shi bai san abin da ake yi min a cikin gidan ba, saboda shi ba mazauni ba ne ba. Sannan na faɗa cikin harkar shaye-shaye wanda ba tare da mahaifina ya sani ba, kuma kishiyar mahaifiya ba za ta lura da lokacin da a yanayin da nake zan dawo cikin gida ba, barantane har ta tsawatar min game da irin wasu abubuwan da ta gani ba daidai ba na ɗan canza. To mahaifiyata ba ta raye, mahaifina ne shi kuma ba mazauni ba ne ba. To amma ni gaskiya sabgar shaye-shaye ba wai an jawo ni ko an nuna an koya min ba ne ba, a'a. Ni na gani ne sakamakon baƙin cikin da nake ciki, wanda idan yana nan shi ne zan yi farin ciki, idan ya sa ƙafa ya fita ba ni babu farin ciki sai ya dawo gida. To irin wannan dai takaicin na kira tun a waya, ina kiran shi a waya in gaya mishi, yana tsammanin ko ƙarya ne nake mishi, ba abin da ake yi min ba ne ba. Da farko kiran da nake so zan yi wa iyaye maza, su dinga sa ido akan 'ya'yansu mata wanda suka san babu mahaifiyarsu a cikin gidan. Saboda sai dai maƙwabta, yayuna ne duk na taso na gansu an musu aure, ni ce auta a cikin gidanmu. To mahaifiyata kuma ta rasu, babu yanda za a yi ta ga yanayin da zan yi in shigo daga cikin gida, zan shigo cikin gida haka a firgice ko da na sha wani abu. Ni dai a yanzu abin da nake sha abu guda ɗaya ne zuwa biyu. Ina shan codeine, ina shan taba. To amma dai ina da damar kasancewar a yanzu sa'annina da dama sun yi aure da 'ya'yansu, ni kuma har yanzu ban yi ba. Abin yana taɓa min zuciya ba kaɗan ba. Amma ni babu yanda za mu yi, sai dai mu ce Ubangijin Allah ya shirya mu, ya ɗora mu akan tafarki na gaskiya.
Mun gode, kuma kin yi bayani da gaba ɗaya kin haɗe komai da komai a guri ɗaya. Sai dai a ciki za mu ɗan tsinci ɗan tambayoyin da za mu miki, da fatan dai iyaye da masu saurare sun ɗauki darasi da yawa a ciki. Zan so in ɗan baya da ke kaɗan, ya aka kika fara? Kin faɗa mana.
To yanda aka yi na fara harkar shaye-shaye, ni dai gaskiya baƙin ciki ne ya sa ni, wanda ƙawa ce ta ce min idan na sha zan samu relief, irin kukan da nake zama nake ta yi na tuna rayuwar da na yi da mahaifiyata. To sai take ce min in na sha wannan zan samu relief a raina, zan kwanta zan yi bacci. To tun dai ina tsoron in karɓa saboda ina da wani yaya mai zafi wanda in dai yana gari gaskiya magariba ina cikin gida, amma me in dai ya sa ƙafa, da yake direba ne shi ma, in ya sa ƙafa ya tafi, to ƙawar nan tawa da wannan kukan da za mu zauna da ita ina yi mata Sai take bani shawarwarin cewar ga wannan in dinga gwadawa a gida, zan dinga samun bacci ina kwanciya, ba wai sai na zauna cikin dare na tashi ina kuka ba. To sai a wurinta ta fara bani, ita ta fara bani Violin na gan shi na sha. Violin.
Violin.
Magani ne na mura, amma ya fi maganin mura ƙarfi, wanda idan mutum ya sha zai fita daga hayyacin shi.
Kuma yana to kamar illar me yake yi? Misali in kin sha shi, tunda nadama ce, illar me yake yi?
Gaskiya yana hana haihuwa ɓangaren mara, yana hana haihuwa, amma a lokacin ni ban san meye illan shi ba, kawai na ɗauka shi ne mafita akan rayuwar da nake ciki.
Hafsa, Malama Hafsa, yanzu sanadiyyar shaye-shaye wani irin abu ne wanda ya yi kika yi shi ko ya same ki wanda daga baya kuma kike nadamar shi?
Eh to, akwai lokacin da azumi ne silar mun yi shaye-shaye da ni da wata ƙawata ana ce mata Sadiya, sai rigima ta afku har abin ya sa ni na yi abin da wancan namiji ne ya buga min wuƙa, wanda na yi nadamar da na ganni a kwance a gadon asibiti, sai mahaifina ne dole ya zo kaina, amma nadamar da na yi da ya zo ya same ni a kwance a kan gadon asibiti an rufe ni da zani, sai iya nan na farfaɗo, ina buɗe ido na muka haɗa ido da shi, sai wani hawaye ya zo min mai zafi na nadamar da na yi. To amma mahaifina ya yi ƙoƙari sosai a kaina.
Ya saka mai da alheri.
Amin dan darajar Annabi. Har yanzu kuma matuƙi ne, ba mazauni ba ne ba. To amma ina roƙonku da ku taya ni ba shi haƙuri sakamakon na ɓaɓɓata mishi rai da dama, ya yafe min da abin da ya same ni. Har yanzu ina jin kunyar in haɗa ido da shi, ba na iya haɗa ido da shi saboda silar wannan abu.
Tabbas wannan bayani ne kuma insha Allahu ya ji kuma ya yi haƙuri saboda abu ne da ya zama ƙaddara. To ciwon da kika ji ya miki illa a jiki da har yanzu in kika gani kina tuna shi?
Gaskiya ya yi min illa sosai saboda ya riga ciwon da ya mun ya taɓa min mahaifata yanzu haka.
Dalilin shaye-shaye kuka yi faɗa aka caka miki wuƙa har wuƙar ta taɓa miki mahaifa.
Mahaifata.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu. Lallai wannan shi ma dai batu ne na nadama ƙwarai da gaske, abin da akwai tausayi, akwai ban tausayi sosai.
Wallahi.
To yanzu Malama Hafsa, yanzu a kayan shaye-shayen da kika sha wanne ne ya fi miki illa wanda har ya kai ki kika samu wannan mummunar illar da ya miki a jiki? Wanne ne ya baki matsala, wanne ma kika ya zama kamar shi ne a jikinki har kika shaye-shaye? Dan in ba da ban ka yi shaye-shaye ba, ai ba za ka yi abin da zai zo ya taɓa ma rayuwa ba, tunda dai gashi yawancin shirye-shiryen da muke shiri ne da yake da cewa ana ganin illar a jiki. Kaga kenan tabbas zai zama darasi ga 'yan baya. Inda na farko mun ga illar da yayi, na biyu mun ga illar ga kike ma ya miki illa, illar ma da har abada ba za ki manta da wannan illar. Har abada abin da za a ce an taɓa mahaifa, ai abin da za a ce. To meye ne babban abin wanda iyaye da al'umma za su zai zama darasi gare su? Meye ne babban abin da kike sha har ya miki wannan illar na taɓa miki ciwo, aka ji miki ciwo?
Eh to, codeine ne gaskiya, sai taba.
Codeine da taba. Taba wace irin taba? Sigari ko wiwi? Codeine da taba su ne suka miki To Malama Hafsa, bari mu tafi hutun rabin lokaci mu samu mu sha ruwa. In mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci inda muke tattaunawa da Malama Hafsa akan nadamar rayuwa. To Malama Hafsa, menene abin da kike sha babba, sannan kuma me yake sa ki idan kin sha?
To, codeine ne. Gaskiya yana sa ni zafin zuciya.
Maganin mura kenan.
Maganin mura kenan, wanda shi ne har ya janyo da na sha aka yi faɗa da ni, aka buga min wuƙa har ya taɓa min mahaifata.
Allah ya sauke.
Na'am.
To bayan nan yanzu bari mu zo batun wa'azin, tunda duk shirin wa'azi ne. Bari mu dawo mu ga ɗan wa'azin da za ki yi wa al'umma da jan hankali. Tunda kin faɗi babban abin da in kin sha yake miki. To meye ne kike kira ga iyaye? Na farko da iyaye za mu fara, tunda dai shirin dama na kowa ne, amma iyaye muka fi so su ɗau darasi. Me za ki ba iyaye shawara akan yadda za su gane da yadda za su kare, tunda ke kina cikin system ɗin, kin san ya kike yi, kin san wayon da kike, to ta yaya za ki gaya musu ce wannan an yi wayo ne fa, ku gane, kin gane?
To, ni dai jan hankalin da zan yi akan iyayenmu, ya kamata a ce idan uba namiji ne kai baka zaman gida, ka sa wasu maƙarrabai waɗanda ka yarda da su, ba za su gaya maka ba haka ba, akan cewar su kula ma ko da baka zaman gida, a dinga kula maka da shiga da ficen ƴa mace, ƴarka kenan. Haka iyaye mata in za su shigo, in suna so su gane cewar ‘ya'yansu suna so su hau wannan system ɗin, na farko akwai zuwa wurin fati, na biyu akwai zuwa gidan ƙawa, na uku akwai samari wanda in dai sun ga ke kamila ce, a san yadda za a yi a gurɓata miki tunani.
To Malama Fatima, kin ba da shawara ga iyaye, kin ɗauko abubuwa da dama kika faɗe su dalla-dalla cewa su yi kaza, su yi kaza, su yi, kuma ina fata iyaye sun ɗau darasi a kai. To yanzu wane shawara ko me za ki yi wa kanki da kike ciki da waɗanda kuma suke ciki, irin ya za ku yi ku fita daga ciki, tunda dai kun ga ba da shi aka haife ku?
Gaskiya ne, faɗa za mu fito mu yi da shi kansa shaye-shayen.
Ok, ya zama kamar maƙiyinka.
Ya zama maƙiyinmu, yawwa, shi ne abin da zai sa har Allah ya taimake mu mu sauka daga kan system ɗin da muke ciki a yanzu. Faɗa ya kamata mu fito mu yi, saboda wannan maƙiyi ne, tunda har za ka sha abin da zai fita da kai daga hayyacinka, a je a yi ma rauni har ya taɓa ma mahaifa. Wannan shi ne abin da za ka yi faɗa a kansa, ya zama maƙiyinka sosai. Ba abu ne mai kyau ba, sai da zuwa gaba kuma nadamar za ta zo. Da Allah ina kira ga 'yan baya su yaƙi da ko da ƙawa ce in ta zo miki da irin wannan samfur ɗin cewar wai ko da kina cikin baƙin ciki ki sha abu kaza zai sa ki down. A'a, ki nuna a'a, ke kawai ki tashi ki ƙarfe 2 na dare ki zauna kan daddumanki kina miƙa wa Allah kukanki har izuwa rana ta fito. To darajar fiyayyen halitta Allah zai karɓi kukanmu, kuma Ubangijin Allah ya shirye mu, ya ba mu mazajen aure na gari, kuma Ubangijin Allah ya taimaka muku cikin wannan saboda kuke so ku dinga yaƙo mu daga cikin bala'in da muke ciki.
Amin.
Allah kuma ya albarkaci zuri'ar ku, ya ji ƙan iyaye in suna raye, Allah ya raba ku da su lafiya, in ba sa raye Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin. To Malama Hafsa, mun gode ƙwarai da wannan bayanai da kike sosai, don kin faɗi ma nadamar kuma faɗakarwa sosai a kai. To yanzu me kike yi a yanzu? Yanzu me Malama Hafsa take?
Yanzu ina kan ina so a rayuwata inda nake so Ubangijin Allah ya shiryar da ni, ya ɗauke min wannan sha'awar yin wa'innan abubuwan.
A wai yanzu me kike yi?
Yanzu abin da nake Eh to, yanzu gaskiya yanzu dai abin da nake ba abin da nake yanzu gaba ɗaya.
A halin me kike yanzu?
Ina so kuma na koma gaban mahaifana.
To Malama Hafsa, yanzu me kike so wanda zai ɗauke hankalinki ya dawo da ke kan turba daidai? Tunda yanzu duniya ce take kallon ki da al'umma da kowa da kowa. To me kike so ki dawo daidai?
Ina so na fara sana'a, in ci gaba da sana'ar kitso na yanda zan dogara da kaina har ma zan ba ma wani. Ba wai dole sai saurayi ya yi min ya yi anko ko ya yi wani abu ba, mahaifina ne ke min komai. Amma yanzu abin da nake so kenan, in dawo sabgar kitso na yanda nake yi zai ɗauke min hankalina ga wa'incan sabgogin da ake yi na da wanda yanzu an girma hakan. Ina so a ce na yi aure, na haifi yarana inda kowa nake gani yana zuwa wurin mahaifiyarsa tun yana ƙarami, tana ɗaukar shi ya hau kanta, wasa dai da dariya. Ni ma ina so Ubangijin Allah ya sa min wannan a raina, kuma ina so idan har na daina ci gaba da sabgar kitso na, ni ma har Allah ya fito min da mijin aure, na yi aure, saboda ni kaɗai ce a gidanmu dai wanda ba a aurar ba, ni ce auta. Ina so mahaifina kafin Allah ya ɗauki ransa, ƙasa ta rufe ido, ya ga ranar ɗaurin aurena. Babban burina kenan. Amin.
Allah ya sa. To mun gode ƙwarai Malama Hafsa da wannan ƙoƙari da kika yi. Kin yi bajinta ƙwarai da gaske, kuma kin faɗakar sosai, kin ba da ilimi, kuma kin ilmantar da jama'a sosai. An samu dama an fahimci sosai ƙwarai da gaske. Kuma muna miki fata Ubangiji Allah ya sa wannan ne silar shiryuwa. Ba wai kina so a kin shiri ma insha Allah daga yau.
Amin dan darajar
Insha Allah duk abin da ba a yi ba daga yanzu insha Allah an daina shi. Muna miki wannan fata, kuma muna kira ga iyayenki da ƴan uwanki da su zo a duk su kama hannunki, su riƙe ki, ki dawo yanda kike Hafsat na da. Mun gode ƙwarai.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
To masu kallo, a nan muka zo muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, wanda muka tattauna da Malama Hafsa, wanda ta wa'azantar, ta ilmantar, ta faɗakar da mu akan matsalolin da ta samu da ta shiga harkar shaye-shaye da kuma nadamar da ta yi a rayuwa. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ya zama hanyar da zaki nadama, kuma na 'yan baya ma su samu darasi daga gare ta, tunda ta ce shekarun da ta yi masu kyau ne. Mun gode ƙwarai da gaske. Ni ne Yahaya Shu'aibu a cikin Dila TV Show a shirinmu na nadamar rayuwa. Na gode ƙwarai.